مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, muna cikin babu salfati fi ta'am, babun ciniki da bashi a cikin abinci ko siyan abinci bashi a tsari na shari'a. Wannan littafi na Muwatta ta Imam Malik. Mun karanta hadisi na farko na Abdullahi dan Umar, ko asari na farko na Sayyidina Abdullahi dan Umar, wanda ya yi bayani cewa ba laifi mutum ya bayar da ga wani mutum abinci bisa sifa da kama da kuma farashi sananne, ya bashi abincin ko ya siya abincin a hannunsa zuwa wani lokaci, matuƙar dai wannan abincin da ya ce ya siya ba yana ɗanyensa a cikin gona bai fara fidda kai ba. In har ya zamo ya nuna, an gane ina ido sa, to wannan babu haramci a cikin wannan ɓangaren. To za mu tashi. Ƙala Malik, Imamu Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ƙara da cewa fa inna dimal mushtari, idan mai siyan abinci ko mai sai da abinci yayi nadama, fa qala lil ba'i yaqilni wa anzurika bis saman allazi dafa'tu ilayka, fa inna zalika la yasluhu, wa ahlul ilmi yanhauna anhu, wa zalika annahu lamma halla at-ta'amu lil mushtari ala al-ba'i akhara anhu haqqahu ala an yuqilahu, fa kana zalika bai'u at-ta'ami ila ajalin qabla an yustawfa. A baya ma Imamu Malik ya faɗa mana cewa lamari wanda yake tabbatacce a wajen malamai waɗanda suka gabata, cewa bashi a cikin siyan abinci ta fuskar farashi sananne a yi shi zuwa wani lokaci, kuma lokacin ya zo mutum bai samu abin da zai iya biyan wannan abincin da shi ba a wajen wanda ya siya da zai iya cika masa, to ba laifi ya zoɓe masa. Ma'ana zoɓewa, na fasa cinikin nan, dawo min da kuɗina. An yi da kai buhun gero buhu 10, kuma gero ɗan Kamaru mai kwano 40, buhu 10 akan 60,000 60,000 misali. Zan karɓe shi ranar 29 ga watan Sha'aban, daren da za a kama mai Ramadan, a sannan nake buƙata ka bani. An yi ciniki, ga kaga ya faɗi siffar geron, ya faɗi adadin geron, ya faɗi nauyin abin da yake buƙata, ko in kilo ne ma ya ƙara da kilo. To yanzu ga lokacin yayi, ga kuma babu geron ni a hannuna, ni ko na riga na siyar maka a haka, ka siya ka bani kuɗinka, zan baka.